Cikin shirinmu na tattauna da fashin baki tare da al'ummomi, musamman 'yan kasuwa da kuma magidanta al'amuran yau da kullum, wanda a yanzu haka muna birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya, inda za mu zanta da shugabannin 'yan kasuwa domin jin ta bakinsu game da hauhawar farashi da kuma tashin dala a Najeriya. Ya shafi 'yan kasuwa kuma ya yake kasancewa. Za mu je ƙungiyar wato rukunonin kasuwanci na Singa Kanon Dabo, tarayyar Najeriya.
Sunana Barista Junaidu Muhammad Zakari, shugaban ita wannan gamayyar ƙungiyoyi ta Singa Market Development Association, wato Sinda, da ke nan ita wannan kasuwar tamu ta Singa, kuma a nan Kano, tarayyar Najeriya. Ita wannan ƙungiya, kowa ya riga ya sani, ƙungiya ce da take tsaye akan al'amuran 'yan kasuwa na wannan kasuwa, abin da ya shafi wato ainihin gaba ɗaya al'amuran kasuwanci da alaƙa ta tsakanin gwamnati da sauran wasu hukumomi da ita wannan kasuwa. Kuma ƙungiya ce take tsaye gurin tabbatar da haɗin kai na ita wannan kasuwa tare da wato ainihin samar da ci gaba a ita wannan kasuwa. Kuma ƙungiya ce da aka kafa ta kusan kimanin shekara 2 da suka gabata, wadda kuma kamar yadda na faɗa a farko, gamayyar ƙungiyoyi ne na ita wannan kasuwa daban-daban wanda suka yi yunƙuri aka tabbatar da wato ainihin ita wannan ƙungiya domin ta zama wata alƙibla ta ita wannan kasuwa. Ƙungiyoyi ne da yawa suka haɗu suka yi ta.
Yaya wannan jagoranci yake na shugabanci na rukunonin 'yan kasuwa da ke Singa a nan birnin Kanon Dabo?
To, kamar da na gaya maka, farko dai shine samar da haɗin kai da kuma kyakkyawan yanayi a cikin wannan kasuwa domin ci gabanta. Kuma ita wannan ƙungiyar ta taka rawar gani sosai sosai a wannan ɓangaren, domin mun samu wannan nasarar cewa wannan kasuwar yanzu ta samu alƙibla ta shugabanci, ta yadda duk abin da ya taso ake tunkararsa, kuma insha Allah a samu nasararsa. Kuma ita wannan ƙungiya ƙungiya ce da wato ainihin tun lokacin da aka kafa ta ya zama na cewa ta zo da wasu abubuwa na alheri kuma na ci gaba. A karan farko, ƙungiya ce da ta siyo kasuwar Singa mota kashe gobara ta kimanin kusan miliyan 40, wanda a yanzu in kai canjin kuɗi ka lissafa da abin da aka sayi ta a baya, ba wannan magana ake ba, in yanzu aka sayi ta yau ta wuce wannan kuɗin. Bayan haka kuma, a take da aka fa wannan ƙungiya ta ce to wannan kasuwa ta haɗa da masu rauni da masu aikin ƙarfi da masu da sauransu dai, wanda wasu ma sun samu matsala ta karyewar jari. To duk da haka ita ma ta fidda wato ainihin ƙaramin buhu na shinkafa guda 1,000 wadda ta raba mutane don a tabbatar da cewa wannan ƙungiyar ta jama'a ce. Akwai sauran ayyuka da aka yi, shine kamar sa geta-geta a cikin wannan kasuwar, wanda da mota sai ka shaƙo da gudu ko trailer ce ka shigo kasuwar nan ka fita. Amma yanzu akwai control, domin akwai gate duk inda za ka shiga kasuwar akwai geta-gete. Kuma wajibi ne mu ɗau wannan matakin, kasantuwar ita wannan kasuwa ta zama cewa tana faɗaɗa. Abin da aka fara shi akan kwanan Singa, kamar da ake faɗa da, shine Ado Bayero by Murtala Muhammad Way. Akwai wani gidan mai da yake gurin, ana aka fara kasuwar tun kasuwar tsaye, da kuma wasu shaguna ɗaiɗaiku a cikin Ado Bayero. To alhamdulillah, yau kasuwar ta wuce wannan matsayi. Za ka samu cewa ta cinye Bello Ɗandago, ta cinye Bello Road, ta cinye Niger Street, ta cinye Sani Ungogo, ta zo ta hada da Malam Kato, nan area Malam Kato. Yanzu ta wannan bankin na reshen jihar Kano na bankin babban banki na tarayya na ƙasa, za ka ga yana kafaɗa da kafaɗa da kasuwar. To wannan nasara ce sosai, kuma wannan ci gaban ba za a bar shi haka kawai ya tafi ba, ya kamata ya zama cewa akwai tsari. Wannan shi ya jawo, kamar na gaya maka, aka yi duk wannan tsare-tsaren, kuma aka samar da ingantaccen tsaro. Kuma ba ma kaɗai yin gate ɗin ba wai don tsaro, hatta akwai abin da ake cewa security house wanda aka gina, wanda akalla akwai ofisoshi sama da guda takwas a wannan guri, wanda akalla daga cikin ofishoshin nan guda takwas za ka samu guda biyar Na wakilai ne daban-daban na jami'an tsaro, hukumomi daban-daban, civil defense, Hisba, DSS, police, Karota da sauransu.
To a 'yan kasuwa sukan samu barazana da ƙalubale, musamman wajen hauhawar kayan masarufi da kuma kayayyaki na saye da sayarwa. Kuma wani ɓangaren akan samu hauhawar farashin dala. Ya ake kasancewa wani
To wannan babban muhimmiyar magana ce wanda ina zaton a kwana-kwanan nan ma ba a manta ba, kamar akwai sanarwar da ta fita wadda babban bankin ƙasa yake magana akan shi magana darajar naira nan da kuma shi kansa maganar dala, domin shi babban bankin ƙasa shi yake da alaki kamar da doka shi ma ta bashi, dokar abin da ake cewa CBN Act 2007, wacce ita ce ta bashi da ita ta ƙirƙiri ma bankin ƙasan gaba ɗaya, kuma ita ta ba wannan bankin damar ya shirya tsare-tsare na abin da ya shafi kuɗaɗen waje yadda za a amfani da su, da sauran dokoki wanda akalla sun kai ƙwaya bakwai wanda suke da alhakin kula da abin da ya shafi hada-hada ta kuɗaɗen waje, masu sa jari, masu tafiya makaranta, masu tafiya asibiti, 'yan kasuwa, su wane ne ma dillalan kuɗaɗen wajen a ƙasa. Duk wannan dokoki sun tanadi wannan. To amma alal haƙiƙa sau da yawa za ka ga cewa akwai tsare-tsare na gwamnatoci, kowa da yadda suke tsarinsa, amma tsarin da za a ce yau darajar naira ya faɗi, to wannan kuma gaskiya sau da yawa yana sa 'yan kasuwa a cikin tasko. Abinda muke buƙata a ce yau darajar naira ya ƙaru, kuɗin waje ya faɗi, to shine za ka ga watakila abin yana ɗan zama da dama-dama, domin mu ƙasar nan mun ta'allaka ne akan kusan duk kayayyakin masarufi da ake amfani da su masu yawan gaske da sinadarai da ake haɗa kayayyakin masarufi a kansa da ƙasashen waje. Kayayyakin buƙata nake so ce da yawa, tunda kaga yanzu nan ai fakiti ne na biro a gabana. To wannan biron, alƙalamin da zan ɗauka in aiki da shi a ofishina, za ka samu sai an kawo shi da ƙasar waje, ga tasbaha sai an kata da ƙasar waje, da sauran abubuwa, hatta takardar nan da kake gani ta bige sai an kata da ƙasar waje. So za ga wannan zai ja a ce kuma duk wanda aka ce kuɗin ya kare, za a ɗauka kuma sannan wannan kuɗin za a ɗauka a fita ƙasar waje a su waɗannan kayayyakin da ake buƙata a ƙasar nan. To za ka samu kayayyakin kuma za su dinga zuwa da daraja, suna tsada. To nan ne kuma ake gizo yake sa ƙasa, to nan ne kuma za ga rayuwa tana ta'azzara.
To hawanka wannan kujera ta shugabancin wannan kasuwa kuma rukunonin ƙungiyoyin 'yan kasuwa, an samu ci gaba kamar yadda kai magana na haɓaka kasuwa. Za mu so mu ji wani tsari kuka bi a taƙaice na ganin cewa an faɗaɗa wannan kasuwa, 'yan kasuwa sun shigo ciki sun ba da gudunmawarsu.
Ok, faɗaɗa kasuwa kamar yadda kake faɗa, ita kasuwa daman kafin Allah ce, kuma shi ne yake kai ta inda zai kai ta wajen girmama ta da ɗaukaka ta, amma ba shakka al'umma cikinta da kuma shugabanci yana taimakawa. Yanzu misali, ka tabbatar da cewa abin da duk ake a kasuwan nan ana tabbatar da gaskiya. Duk wanda ya zo baƙo daga waje, daga gida Najeriya, zai sai kayansa, za a kai masa lami lafiya ba tare da wata matsala ba. A tabbatar da tsaro a kasuwa, wanda duk ya zo ya mu'amala da kuɗinsa zai zo ya lafiya ya fita lafiya ba tare da wata matsala ba. To wannan zai taimaka sosai wurin bunƙasa da kuma jawo hankalin abokan mu'amala. Sannan haka nan kuma, kamar yadda na gaya maka cewa masu son su ma su zo su shiga cikin harkar daga waje, ganin tsare-tsaren da ake da su da yadda ake gudanar da harkar da kuma yadda ake karɓar su, shi ma na ƙara masu ƙarfin gwiwa da yawa. Zan iya baka misali, akwai mutanen da ba ma 'yan kasuwa ba ne asalin su, amma irin alaƙa su da dangantaka da irin mutanen da suke hulɗa da su na wannan kasuwa tamu ya jawo sun zo sun kama shaguna, sun zuba uban jari, ko in ce sun zuba maɗuɗin jari a cikin shaguna suna kasuwanci.
A ƙarshe, menene kiran ka ga gwamnati ta tarayya da ta jiha?
To kira da gwamnati shine, ita dai gwamnatin tarayya ya kamata a ce kullum ta fahimta cewa al'umma take jagoranci, kuma tsare-tsaren ta ɗauko bayan koke-koke da suka yawaita a baya kaɗan na sassaucin rayuwa da aka fara samu da busawar iska mai sanyi, ya kamata a ce an ɗore akan wannan tsarin. Bai kamata a zo da wani tsari da zai da mu baya ba. Don magana ta gaskiya, duk inda ake demokuraɗiyya kana buƙatar tsaro, kana buƙatar wadataccen abinci, kana buƙatar lafiya, kana buƙatar ilimi, kana buƙatar hanyoyi. To idan kuma ya zamana cewa waɗannan abubuwan ka rasa su, to sai ka nemi demokuraɗiyyar ka rasa ta, ko kuma ga cewa to menene amfanin mulki? Dole gurin goma ya kamata ta kula da waɗannan abubuwan, ta tabbatar al'umma sun samu waɗannan abubuwan cikin sauƙi kuma suna da access da su. Gwamnatin jiha kuma, mu da muke wannan tafiya ko da yaushe, ta yadda cewa ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu wajen shawarwari gurin yadda za a hidimta wa al'umma, gurin yadda za a samo da al'umma aikin yi.
A tare su ma su daina barin jihar ta.
To, ƙarshe mene ne fatan ka ga kasuwanci?
Fata na ga kasuwanci, Allah Ubangiji ya ɗauka mana nan jihar tamu, Allah ya bunƙasa ta, Allah Ubangiji kuma ya ci gaba da ba mu tsaro da zaman lafiya a ƙasar mu da jihar mu gabaki ɗaya.
Masu kallon mu, kun ji yadda muka kwatanta da shugabannin 'yan kasuwa na wannan Singa Market da ke birnin Kano Dabo domin jin ta bakinsa game da abubuwan da suka gudana. Duka duka nan za mu dasa aya a wannan shirin, sai ku biyo mu a wani makon domin ganin me za mu zanta da shi a karo na gaba.